Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alaman subscribe, kana ka danna alaman ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon bidiyo, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Idan bidiyo na ya burge ka, kar ka manta danna mana alamar like. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci, barkan kuma da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. So don wa insha Allah a cikin wannan bidiyon zamu nuna muku yadda za ku siya dala a Binance, wato USDT kenan. Muna ta yin bidiyoyi yadda ake siyan dala, yadda ake amfani da dala, yadda ake cire dala da dai abubuwa makamantan haka. Wayansu daga cikin mu sun san wannan abu, wayansu daga cikin kuma ba su sani ba. Duba da hakan ne na ga ya kamata a ce na kawo muku bidiyo yadda kuma za ku ƙara samun ilimi a game da wannan harkoki da muke tafiya da su a yanzu. So mun yi bidiyo yadda ake buɗe Binance a baya, so insha Allah zan ajiye muku link ɗin a description na wannan bidiyon, yadda za ku je ku kalli bidiyon yadda mutum zai buɗe Binance ga wayanda ba su da Binance kenan. So kuma insha Allah za mu ci gaba da mu kawo muku bidiyoyi yadda za ku yi na amfani da wannan exchanger mai suna Binance har ma ku fara samun riba da ita. So ba tare da mun cika ku da dogon surutu ba, bidiyon zai tsayi, ku ɗan yi haƙuri ku kalla, domin bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku siya dala, mu je mu tura kuɗi, ku kalli komai da komai, really physically za ku kalla insha Allah. To ku ɗan yi haƙuri ko da bidiyon zai ɗan yi tsayi. So abu na farko da za ka yi, za ka buɗe exchanger ka ta Binance kamar hakan nan. Bayan ka buɗe, za ta kama fuska kamar haka. So za ka zo a nan wajen inda aka sa P2P trading ɗin nan, sai ka danna akan. Bayan ta buɗe ma fuska kamar haka, a wajen nan akwai wa'ansu features da nake so na nuna muku. Na farko shine zaka bar shi a nan setting da aka sa buy ɗin nan. So sai kuma nan wajen da aka sa P2P daga saman nan. To idan ka danna shi, zai kama fuska kamar haka. Abu na farko da zaka kula a nan wajen shine nan wajen P2P nan, inda aka bar shi a P2P nan, zaka zo ka zaɓi merchant ɗin da daidai kake so ka wanda ya daidai da kuɗinka. So idan ka dawo kuma nan wajen, in ka ƙara dannawa, ga inda aka sa express. So kana danna express ɗin shi kuma a nan wajen kana sa, misali yanzu kana so ka siya na 10,000 ne, misali yanzu kana so ka siya misali kamar na 20,000, kana danna 20,000 ɗin nan kawai. Misali bara mu gwada muku komai yadda yake a nan wajen. Misali yanzu kamar yadda kuke kallo, bara mu sa, mun sa yanzu a 20,000 kamar yadda kuke kallo. So muna sa 20,000 nan, muna danna buy with zero limit.
So kun ga instantly har sun haɗa mu da merchant ɗin da zai sayar mana wannan dalar ba tare da mun sha wahalar nema ba. So idan ka da baya kuma ka ƙara zuwa wajen da aka sa, sorry, bara na koma wajen da aka sa P2P ɗin. So kun ga wannan P2P ɗin, shi kuma zaka zo ka zaɓi a nan wajen, zaka kalli jerin merchant ɗin, zaka yi ta dubawa ne. So amma hanya mafi sauƙi wanda zaka bi domin ka siya dala a Binance shine, so zaka zo wajen da aka sa alama ta filter nan, kana dannawa za ta buɗe ma fuska kamar haka. Sai ka danna inda aka sa amount nan. So kana danna shi, misali kana so ka siya ta dala ta, misali mu bara mu siya na 5,000, mu nuna mu komai da komai. So misali kana sa 5,000 a nan wajen, sai ka sa nan bank transfer ɗin nan. So sai ka danna alaman confirm ɗin nan. Kana danna alaman confirm ɗin nan, za a jero ma merchant wanda suke sai da dala daga dubu a wanda za ka iya siyan dala ta 5,000 a wajen su. So kun kalli wannan yana sai da ta 4,000 a zuwa 9,000, 4,000 zuwa 60,000, 4,000 zuwa 50,000, 4,000 zuwa 15,000. So za a jero ma merchant ɗin da za ka iya siyan dala a wajen su wanda suke daidai da wannan kuɗin naka da kai a filtering ɗin kenan. So yanzu misali mu bara, amma da farko kafin ka sai dala a wajen mutum, ka duba trading ɗin da mutum ya yi. Yanzu kuma kamar wannan Big Tiger Exchange ɗin nan ya yi trading sau 471. Idan kun ɗan yi ƙasa, za ku kalli wannan Otrisia ne ko menene. So shi ma ya yi trading sau 8,773. So idan kuna duba, ka tabbatar merchant ɗin ya yi trading da mutane da yawa kafin ka siya dala a wajen shi. So yanzu mu misali bara mu zo wannan setting inda aka sa Bit Tiger Exchange ɗin nan, bara mu zaɓe shi domin mu yi trading da shi yanzu. So sai ka danna a inda aka sa alama ta buy ɗin nan. Kana danna inda aka sa alama ta buy, zai kawo maka fuska kamar haka. So abin da za ka yi a nan wajen shine kawai sai ka sa misali na iya kuɗin da kake so. Misali mu yanzu bara mu sa 5,000. So kun ga mun sa 5,000, za a tura mana dala 6.96. So sai mu danna akan alama ta buy with zero limit, zero fee ɗin nan. Muna danna akan buy with zero fee ɗin nan, za ta kama fuska kamar haka. So abu na farko da ya kamata ka yi a nan wajen kafin ka tura kuɗi, ka duba merchant ɗin, ka duba wato ainihin terms and condition nashi. So gashi yana cewa "Please stay online." So kun ga kowanne idan ka zo za ka kalli yanayin Za ka kalli yanayin terms of condition nashi daban ne. So sai ka duba kafin ka zo ka fara trading da shi. So bayan ka duba, sai ka zo inda aka sa "make payment" din nan, sai ka danna akan shi. Kana danna akan inda aka sa "make payment" din nan, kana yin abun da sauri domin akwai iya time din da order za ta yi cancel. Idan ta cancel kuma, za ka ba a yin asara a wajen P2P idan ba kai ka bada sahun kai asara ba. So bayan ka zo nan wajen, gashi sunan shi idan kuka kalla, bank transfer a nan wajen. Nan kuma an sa name, nan aka sa bank account number, nan kuma aka sa bank name. So kamar yadda kuke kallo, gashi nan sunan shi Mustapha Sulaiman, ga account number sa kuma na Kuda Bank ne. So sai ka ga wajen ref message kuma. So yanzu bara mu je mu tura mai kuɗi domin ku kalli abubuwan yadda suke. Da farko za ka yi copying a account number sa, sai ka je zuwa cikin bankin ka kai wanda za ka turo mai kuɗi kenan. To bayan ka zo bankin ka, sai ka je wajen inda kake transfer. Ya danganta da yanayin bankin da kake amfani da shi. So sai ka zaɓi sunan bankin shi kamar da kuke kallo. Mu bara mu zaɓa kamar da kuke kallo, sai mu pasting ɗin account number shi. Muna pasting ɗin account number shi, sai mu sa 5000. Ba a rage kuɗi, ba a ƙara kuɗi. Yadda ka sa a can za ka yi trading, so haka za ka zo ka sa. Ba a rage ko biyar a waje, ba a ƙara musu ko biyar. So idan ka zo wajen da aka sama narration ne ko add note ko remark ne ko menene ma a cikin dai application da kake amfani da shi, mobile app naka, so za ka yi copying wannan ref message ɗin daga Binance ɗinka, sai ka koma zuwa cikin wato ainihin inda za ka turo kuɗin, sai ka yi pasting ɗin wannan ref message ɗin. So kamar da kuke kallo, gashi nan yadda za ka yi. So kun kalli sunan shi a ƙasa ya fita, Mustapha Suleiman. So ka tabbatar ka kalli sunan merchant ɗin daidai ne da wanda ka kalla a Binance. So kawai sai ka tura mai kuɗin. So kamar da kuke kallo, gashi mun tura mai kuɗin. Sai ka koma zuwa cikin Binance ɗinka kamar hakan nan. So bayan ka koma zuwa cikin Binance ɗinka, sai ka danna transfer notify seller nan. Kana danna shi, so zai ɗauke ka daga wannan fuskar, zai kaka wannan fuskar. So misali kamar ka ga merchant ɗin ya ɗan tsaya bai turo ma ba, sai ka zo ga nan alama ta chat a saman nan, sai ka danna ta. Kana danna ta, za ta buɗe ma fuska kamar haka. So za ka iya rubuta mai "I have misali paid, please release the coins." Shikenan, kana za ka iya tura mai kuma ko baka tura mai ma daidai ne kawai. Za ka kalli dalar ka ta hausa. Yanzu mu bara mu dan jira shi ya turo. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan a saman nan, gashi nan da aka sa Binance Class. "After transferring the fund, this system will be released the crypto after the seller confirm the payment is received." So ba za a taba sake ma dalar ka ba sai an tabbatar da an karɓa an kuɗin ka ya shiga cikin account din wannan seller. Gashi nan ya sake mana dalar mu. Gashi nan, "Deposited into your funding wallet." So kawai abin da zaka yi, sai ka danna alama ta done din nan. Bayan ka danna akan alama ta done, gashi nan a sama kana ga an ce "Order completed." To kawai abin da zaka yi, sai ka yi back ka koma. Idan kana so ka kalli dalar ka bayan ka gama P2P a Binance ɗinka, so zaka zo setting da aka sama wallet. Kana zuwa setting da aka sama wallet, zaka duba daga saman nan, zaka ga inda aka sa spot, nan kuma aka sa funding. So zaka zo setting funding. A funding ne zaka kalli dalar da ka siya. Za mu ci gaba da muku bidiyo na yadda za ku yi amfani da wannan exchanger din. So insha Allahu za mu sake muku bidiyo yadda za ku siyar da dalar ku, kuma za mu nuna muku bidiyo da za ku siya kowane irin coins a Binance ɗinku da duk wani abubuwa da ya danganci Binance kuma wanda muka ga za mu iya kuma muna da sani akan shi. Insha Allahu za mu muku bidiyo akan wannan abun. So sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.
Alright.